عليه صلاة الله ثم سلامه بها أقتني ما لا يشاب فيحبط. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب ضرا وأفرد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشد.
Wajen gudanar da maulidi wani rubutu ne, wani iko ne, wata nazara ce daga Allah take saukowa, domin yana da wani nufi, yana da wani muradi wanda ba wani makhluki da ya isa ya masa taron numfashi a nan gurin. Tun a farkon fari, yanzu nan na faɗa a shimfiɗa wani maulidi, Rabbul Izzati ya faɗi wasu kalmomi guda uku, wasu ayoyi ƙwaya uku a cikin Suratu Sharhi, ce alam na shirah laka sadrak. Da wa yake ne? Eh, yanzu sadraka ka ɗin nan, wannan wakilin sunan nawaye? Ba na manzan Allah ba ne? A cikin anbiya ukaf duk wani annabi ba da shi Allah yake ba. Ina magana ne da Muhammadu alaihi afdalu salatu wa atammu taslim. Alam nashrah laka sadrak, na yalwata kirjinka fa, tabbas kirjinka na yalwata shi. Yanzu fa mu duba mu gani a wannan da'irar tamu, mu da ba mu da komai da muke cikin wa ma'utitun minal ilmi illa qalila. Ka duba haukan gigitar da ake yi akan a gano ɗigon abin da ka gane a cikin ƙalilan ɗin nan. A jami'a mutum ya zo ya ce da kai, mutum ya zo ya ce da kai, a yi mana addu'a jarabawa, don baka da sharhu sadari ne shi sa. Eh, baka da sharhu sadari, ba a yalwata ma kirjinka ba. A nan za ka yi iya rubutunka, a yi sa'an ka samu bi ka dinga munna ko? Saboda iyaka layin da kake tafiya a kai kenan. Amma shi shugabanmu Rabbul Izzati ne ya ce alam nashrah laka sadrak, tabbas na yalwata kirjinka ya shugaba. Malam, ba da ilimi ake samun matsayi ba? Yanzu duk ƙasashen duniya a yau, gwargwadon yadda ƙasa ta mai da hankali kan ilimi, gwargwadon ci gabanta, ko ba haka ba ne? Ilimi shi kuma ilimi ta ina ne magangararsa? Ba ta zuciya ba ne? Ba ta ƙirji ba ne? A cewa ne ina da faɗin ƙirji? Ba wanda yake da faɗin ƙirji sai annabi. Shi Allah ya faɗa masa ya ce alam nashrah laka sadrak, na yalwata ƙirjinka. Wa kaji an ce ya haddace ilimin farko da na ƙarshe, kuma ba wani jin komai sai ka ji ma ya wuce haka ma, sai annabi. Iliminsa ba shi da iyaka malam, tun da shi kaga iliminsa ko mu kuma kaga irin namu. Mu namu zuwa za a yi da takarda da biro a dinga rubutawa, kai ta kwamawa, kai ta kwamawa in karatun ƙur'ani ne, idan karatun boko ne ka je jeji ka zauna, kai ba naman dawa ba, kai ba wani abu ba, ka zauna wai dan dai ka ci jarabawa ko? Shi kuwa fa Allah ya yalwata ƙirjinsa, ya sanar da shi ilmul awwalina wa ilmul akhirina. Wannan sai annabi Muhammad, sai annabinmu. Allah ne ya faɗa masa haka, ibashi. Sai na Umar ya ce wata rana da idan gai mana bayani, billahi lazi tun da iso mu bayanin farkon halitta, Bai daina bayani ba har sai da i faɗi shiga 'yan aljanna da 'yan wuta wutarsu da 'yan aljanna su shiga aljannarsu. A hadisin Muslim baka ji ya faɗa ba, ya ce na ƙarshen shiga fitowa daga jahannama ma na san shi, har ibada labarin sama abin da zai faru. Ya dinga fadawa zai fada jahannama, in ya tafi zai fada sai makale siraɗin da kafarsa, ya riƙe da hannu, isan yadda barar da zai isa ke komawa sama, ina jan jiki. In ya leƙa ya gano tafiya shekara 500 za a fada jahannama, igigi ce ya ƙi saki. In ya soma tafiya ya kuma zirmawa zai fada, duk wahalan nan ba zai saki ba, sai ya je matattakalar ƙarshe ya kama yana tsallakewa, juyo ya ga wutar jahannama tana balbali, ya ga ya tsallake. Ce to Ubangiji, ni ba ma sai ka sa ni aljanna ba, ƙyale ni a nan ta yawo na, tunda baka wurga ni can ba, to ni na ma fi son nan ɗin, ba ma sai na shiga aljanna ba, saboda ya ji ya ga bala'in jahannam. Shehu Ibrahim zaka je na cewa a jirni minan nirani ma biya daqatu liru'yati nirani fajismi ya qad wahan. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka raba ni da wutar jahannama. Ce domin wutar jahannama ɗan adam bai da ikon ya iya ganinta. Manzo Allah yana cewa ku ji tsoron wutar jahannama ko daidai da tsagin dabino ne. To shugaba saboda iliminsa, ka ji fa abin da sai an je lahira ne za a gano wannan abu, amma tun a duniya yana faɗa mana wane ne faɗan na ƙarshen fitowa daga jahannama, saboda iliminsa. A je a tambaye shi kaza, a tambaye shi kaza, ya yi bayani. Don gatancin sama a gurin Allah, ana yi masa wata tambayar sai Allah ya ce ishiru da bakinka, ni zan ba da ansa. Wa ka taba jin Allah yawa haka? Eh, sai annabi. Ai yas'alunaka yas'alunaka ta Qur'ani ta ishe ka. Yas'alunaka an shahril haram, yas'alunaka anil Anfal, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka an zulqarnain. Gashi nan yas'alunaka yas'alunaka, an yi littattafai da yawa akanta. Saboda gashi fa ya haddace ilimin komai, ya san ilimin komai, Allah ya bashi, ya sanar da shi. Amma kuma sai Allah ya ce tsaya, ni zan baka ansa ya shugaba, ni zan gaya ma abin da za ka gaya musu. Sai ya ƙulu sufaha'u, banda annabi ka taɓa jin an haka? Kafin mas'alar ta faru ma sai i gaya masa nan da 'yan kwanaki kaɗan matsala kaza za ta faru, kuma abin da za a ce kaza za a ce, to in an ce kaza kar ka faɗi naka, nawa ni zan gaya ma ka ce kaza. Ba haka aka yi ba? Sai ya ƙulu sufaha'u, ai ba su ma faɗa ɗin ba, lokacin bai zo ɗin ba. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Eh, kuma fa asali malam mu duba mu gani, ba daga lokacin da ike kallon masallacin Qudus a Madina, sai zuciyarsa ta halarto masa da cewa yanzu abin da nake so, so nake in koma ina kallon masallacin Makka mai alfarma. To shikenan, kaga a take Ubangiji ya ce ka koma ka kalli masallacin Makka mai alfarma. Yana faɗar haka sai kuma ya gaya masa ya ce to sai ya ƙulu sufaha'u. Ka san idan kai abu ba a fahimta ba sai a ce ai mun samu saɓanin fahimta ne da wani ko? Amma shi manzon Allah ana samun saɓani da shi, Allah zai ce ga sunan mutum nan, Safihun ne. Allah bai ajiye hauka a duniya ƙarara ba sai ga waɗanda ba su gane manzan Allah ba. Kaga waɗanda suka zo suna ƙwalla mai kiran nan daga bayan katanga, me ya gaya musu? Kaga ai cewa yake yi waɗannan mahaukata ne. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aksaruhum la yaqiluna. Ko? To yanzu ma kaji yana cewa sai ya ƙulu sufaha'u. Kai idan kai abu ba a ja, idan ka yanke hukunci miƙa wuya za a gare ka. Idan ana kallon halararka yadda ake yi, ko an gane ko ba a gane ba. Ka ji abin da Ubangiji ya ce, sai ya ƙulu sufaha'u. Malam, sufaha'u fa wawaye kenan, wawaye. Za ka ji kwanan nan suna cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Ta ya za a ce kuna kallon nan gurin kuma yanzu ku daina kallon nan ku dawo kallon masallacin Maka? Allah ce duk wanda ya faɗa haka a nan fada ta mahaukaci ne. Tunda kai yanzu ka tashi daga nan baka kallon masallacin Kudus ɗin, an dawo ana kallon masallacin Maka mai alfarma. Duk wanda ya kalli Kudus ya sallah ba zan karɓa ba daga yau ɗin nan. A dawo masallacin Maka nan aka koma. Allah ce duk wanda ya ce bai yadda ba mahaukaci ne a nan fadatawa. To za su dinga cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kaji kalmar da za a faɗa ɗin fa yanzu a zahiri sai ka ga ai tambaya ce kurin ko? Menene ya juyar da su ga barin alƙiblan nan ta farko suka koma suna kallon alƙibla ta biyu? Menene ijanyo? Allah ce ko wannan mutum ya faɗa mahaukaci ne. Kaga ai ba wata dai mummunan magana suka faɗa ba ko? Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me Allah yake so ya faɗa a nan? Ina so ya nuna mana akan annabi ba a tattaunawa, miƙa wuya kawai ake yi. Wanda zai iya yayi, wanda ba zai iya ba ya haƙura. Allah ya ce ka gaya musu qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ka gaya musu dan ka daina kallon Qudus ka dawo kana kallon masallacin Maka, wani ya zo wai i tambaye kan me ya juyar da kai daga nan zuwa nan. Ka gaya musu qul lillahi al-mashriq wal maghrib, da gabas ɗin da yamman duk tawa ce. Sai yaya? Qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kuma ka gaya musu ni nake shirya wanda na ga dama zuwa tafarki madaidaici. Waye siratul mustaqimin fa? Annabi Muhammad kenan. Allah ya ce ni kadai ne nake iya shirya bayi su gane ka, wanda ban ga dama ba ba zai gane ka ba. Ba shine as-siratul, ka je ka duba sunayensa da la'ilu akwai sayyidina as-siratul mustaqim, ko ba haka ba ne? Alayhi salatu wassalam. Ai shugaba malam girman lamarinsa sai Allah. Amma ba fa kaji yanzu ya faɗa ya hadi man ya sha'u. To tun da aka yi wannan ƙaidin, to da'ira fa gaskiya ba za ta yi faɗi irin yadda kowa yake tsammani ba, sai wa'yanda aka buga wa stamp. Shi sa da har Malatu ɗan Zaidu ya ce da manzo Allah, kai min izini in je in kirawo sauran munafukai kai musu wannan mu'jizar da kai mun. Yanzu na daina jin munafuncin a zuciyata, na dawo na zama tataccen mumuni yanzu. In je in kirawo su, su ma kai musu mu'jizar nan. Sai ce a'a, wanda ya kawo ka in ya kawo su shikenan. Kai ma ba ka zo don ƙarfin kanka ba ne, halara ce ta turo da kai. Ai haka abin yake. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirina. Bebe wanda bai kurma bai taba jin magana ba ya sunkuya yayi gaba, Ka kiran kai masa amfani? Allah ya ce ba za ka iya ba, za ka iya ba. Sai wanda muka zaɓa idan za a faɗi kamilu zati ji daɗi a ransa ya kuma gane me ake faɗa. Amma billahi lazi akwai waɗanda da yawa ƙafarsu ta zame. Kuma mutum ya zame a nan gurin ba wajen wasa ba ne. Ba a cewa to tun da na zame bara in zo in kuma gyarawa. Ina, Allah ya tarwatsa mutum. Shine abin tsoron da muke ta gaya wa mutane. A kan shugaba mutum ya yi wasa, ya yi wasa, ya je ya shiga masifar da har Allah ina da ƙasarsa ba zai masa afuwa ba. Eh? Bai taɓa rubuta ƙa'idar a taɓa annabi ya ce na haƙura ba. A ba a rubuta wannan ƙa'idar ba wallahi. In an taɓa annabi sai ya yi hukunci. Duk waɗanda suka taɓa shugaba bai yafe musu ba. Kowa dai yana jin cewa zuciyarsa ce fa ta raya masa cewa so nake in koma kallon masallacin Maka. Yana ɗarsawa a zuciyarsa, Ubangiji ya ce ƙannara ta kalluba waje hika fi sama'i. Na gafa jujjuyawa fuskar ka fa. Kana so ka tashi daga Kudus ka koma kallon masallacin Maka. Falanu walliyan naka. Na rantse da girma na da buwayata sai na canja ma alƙibla. To fa walli waje haka shaɗar kai, wallahi yanzu ma za ka juya. A cikin sallah fa aka yi wannan. Bai bari ma an ce assalamu alaikum ba. Sai aka juya. A ran nan duk wanda ya kalli nan ɗin ba a karɓi wannan sallar ba. Saboda muƙami mala. Ka je masjidil qiblataini, yana nan masallacin ana ta zuwa. Ka je za ka ga mota ta fi 100 a gurin nan. Safa-safa manya-manyan nan. Saboda mashhadi ne Muhammadi. Shi duk inda ya je gurin har yanzu sirrinsa ina nan. Ka je ka ga kogon Hira. Kogon Hira fa Jabalun Nuri sai ka hau matattakala 1750. Yanzu da za mu je nan gurin waɗansu dewa ba su iya hawa ba. Don wallahi idan ka hau guda 300 to gwiwa ka ta gama aiki. Ta gama kwakwancewa. Amma saboda kamilu zati nan ya hau, wallahi mutane ba su irgu ba. Da asuba ma ɗan adam hawa yake yi. Ka je inda i zauna ɗin, faɗin ma bai kai faɗin kujerar nan ba. Yadda duma ce, ‘yar ƙaramar da duma fa aka shimfiɗa ta a nan gurin inda yake zaman. Ya kwana fiye da 40 a gun nan. Wajen miƙe ƙafa ma babu. Inda i zauna i bauta aka tsamo sirrin halitta gaba ɗaya. Da Ubangiji ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Zaman nan gurin ne sa ya tsamo mu. Da bai yi zaman kogon Hira ba, malam ina muke yanzu? Ka je ka hau ka gani ra'ayil aini.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها أقتني ما لا يشاب فيحبط. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب ضرا وأفرد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشد.